Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na rubuta kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na bayan mun tsaya inda aka hangi Ahmad da matarsa Nostalgia da kuma waccan mace mai ban al'ajabi suna ketawa zuwa fadar Sarki Iluru. Jim kaɗan ana cikin wannan hali sai Ahmad ya dubi matarsa Nostalgia ya ce, hakan ma yayi, za ki iya katse fasahar a haka. Yana rufe baki duniya ta yi hatsa-hatsa, sannan kuma ya ɗauke ɗif. Abu na gaba Ahmad muka gani a cikin ɗakinsa na hotel, Nostalgia na kishingiɗa a jikinsa ta ɗora hannu ɗaya akan wani mutum wanda ke zaune a ƙasa, hannu ɗaya kuma akan Ahmad. Nusi, Cokali, Inara da Lamarudu na tsaye sun kewaye wannan mutum da Nostalgia ta ɗora hannu a kansa. Idan ka lura sosai za ka fuskanci wannan mutum ba kowa ba ne illa sarkin ƙofa Ulbaru, wanda Iluri ya sa ya kamo su Ahmad. Kuma yake faruwa a wajen nan? Bayanin sai mun koma baya kaɗan kimanin minti 30 kafin wannan lokaci. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ahmad, Nusi, Nostalgia, Inala da Marudu suna tsaya bakin wani shago a cikin babbar kasuwar garin. Duk da halin da garin ke ciki, akwai mutane a cikin wannan kasuwa, kuma za ka iya cewa ko da su Ahmad ba su rufe fuskokinsu da rawani ba, ba lallai wani ya iya gane su ba. Amma saboda tsaro, kowannensu ya nannaɗe fuskarsa da rawani. Suna tsaye sai ga Cokali ya fito daga cikin shagon riƙe da takardu a hannunsa, yana zuwa ya gyaɗa musu kai alamun an dace, sannan suka juya suka shiga cikin kasuwa. Nusi da Cokali suka nufi shagon siyar da kayan abinci, Inara da Lamarudu da Nostalgia suka nufi wajen siyar da kayan sawa, shi kuwa Ahmad babban shagon siyar da takobi a garin ya nufa. Wannan shago a cike yake da takubba, kai har da masu da kibbau da ma sauran samfurin makamai na musamman irin su ƙusoshi, fafalolan yara, zarto da dai sauransu. Ahmad ya zarce kai tsaye wajen da aka jere takubba akan wata katuwar kanta. Za ka iya raba takubban gida uku, akwai takubban tarihi, akwai ƙerarrun takubba, akwai kuma takubba na sihiri. Abin mamaki shine kowace takobi da sunanta. Wacce kake so? Mai shagon ya tambayi Ahmad. Ahmad ya yi jim kafin ya buɗe baki ya ce, wacce tafi kowace tsada da tarihi. Mai shagon ya kalli Ahmad sama da ƙasa kafin ya nuna takobi ta farko a jerin takubban tarihi. Wannan ita ce Saif Alƙisas, takobin yaƙi. Shekararta wajen kimanin 100 kenan a shagon nan, amma babu wani mahaluki da ya taɓa iya zaro ta daga cikin kufanta. Mai shagon ya matso kusa tare da sauke murya ƙasa-ƙasa ya ce, kakana Dennis Kansulu ya labarta wa mahaifina Dennis Andululu cewa wannan takobi na da alaƙa da babban sarki, Sarki Huhutu. Ahmad ya haɗe gida cikin mamaki. Sarki Huhutu kuma? Mai shagon ya gyaɗa kai, mana. Ka yi ƙanƙanta sosai ka san waye Sarki Huhutu. Ahmad ya ɗago kai ya ƙara kallon mai shagon. A ƙiyasinsa mutumin zai iya kaiwa shekaru 40 zuwa 45. Yana da furfura wadda wataƙila ta wahala ce, duba ga cewa shekarunsa ba su kai ya furfura haka ba. Izzarsa shekaru 30 ce kacal. Mutumin ya ci gaba da cewa akwai lokacin da duk duniya tana ƙarƙashin daular mu ta Danizawa, kuma babban sarki Denis Huhutu shine yake mulkarta. Mutuwar sarki Huhutu shine abin da ya sa martabar Danizawa ta yi ƙasa, amma duk da haka duk sanda magajinsa ya bayyana za mu dawo da martabar mu ta da irin ta asali. To kaga idan ka sayi Saif Alƙisas, akwai yiwuwar kai ne za ka zama magajinsa. Me ya fi wannan daɗi? A ce ka tashi daga gama garin mutum irinka zuwa magajin babban mutum mai daraja irin Sarki Huhutu? Ahmad ya yi shiru yana sauraron wannan mutumi. Wataƙila duk daɗin baki ne kawai yake yi masa irin na 'yan kasuwa. Amma duk da haka akwai wani abu da ya ɗauki hankalin Ahmad akan wannan takobi. Idan na fahimta daidai, wannan sarki na yanzu yana da alaƙa da shi wannan sarki Hutun da kake faɗa. Idan kuwa haka ne, ya za a yi ya bar kayan magabatansa a nan wajen? A gani na kamata ya ce ya killace ta a ɗakin tarihi. Mutumin ya yi murmushi. Tunani mai kyau yaro, amma ka manta cewa tarihi ya zo Sarki Hutu ya rabar da duk abin da ya mallaka kafin ya mutu, kuma ya haramta wa zuri'arsa ƙwace wannan abubuwa da ya rabar kafin mutuwarsa.
Ahmad ya haɗe gida cikin mamaki, bai san wannan tarihi ba. Da sauri ya miƙa hannu ya damƙi takobin mai suna Saif Al-Qisas domin ganewa da idansa irin izzar da ke cikinta. Mai shagon ya yi sauri zai tsayar da shi, amma ina, kafin ya ƙifta ido Ahmad ya isa ga takobin, saurin ba ɗaya ba ne. Kada ka taɓa ta da garaje, tana ƙuna kamar wuta, kuma kamar yadda na gaya maka ba za ka iya zare ta daga cikin kofinta ba, domin kuwa a cikin shekarun nan 100 da take ajiye a cikin wannan shago babu wanda ya iya yin haka. Tuma kafin ya rufe bakinsa Ahmad ya damƙi mariƙin Saif Alƙisas, sannan cikin kwanciyar hankali ya zare ta. Jan ƙarfe ne siriri kaifi biyu, tsayinta ya kai zira'i 7, faɗi zira'i 1, akwai zanen hatimi a fuska ɗaya da kuma wani rubutu guda ɗaya ɗaya fuska wanda aka rubuta da wani yare da ta Ahmad bai sani ba. Kafin Ahmad ya ankara takobin ta fara haske, hoton rana ya bayyana a kan tsinin takobin. Abu kamar wasa ranar ta fara girma, kamu ɗaya, kamu biyu, kamu uku, kamu uku. Kafin Ahmad ya ankara ranar ta kai zira'i 10. Takobin ta yi fitar burtu ta fizge daga hannunsa, sannan a wani salo mai ban al'ajabi ta juyo ta kawo masa sara. Ahmad na tsaye bai motsa ba har sai da takobin ta zo daidai da saitin wuyansa, sannan ya miƙa hannu ya damƙi jan ƙarfen takobin hankali kwance kamar wanda ya riƙe alƙalami. Sannan ya ƙara damƙar mariƙinta da ɗayan hannunsa, ya yarfe ta ƙasa ya maida ita cikin kufanta wanda yake yi wa kamar wanda yake wa yaro ladabi. Duk abin da ya faru ya ɗauki lokaci wajen bayani, amma a zahiri bai wuce rabin daƙiƙa ba, musamman duba ga irin saurin da Ahmad yake motsi da shi a wannan lokaci. Ahmad ya jujjuya takobin a hannu, sannan bayan 'yan mintuna ya miƙa ta ga mai shagon wanda ke tsaye baki a buɗe ya kasa cewa komai. Ahmad ya yi murmushi sannan ya juya ya nufi hanyar fita, har ya kai bakin ƙofa sai ya juyo ya dubi mai shagon ya ce, Bil'adaman da suka kai wadin Deba suna yin aure uku a rayuwarsu. Aure na farko suna auren mace bil'adama 'yar jinsinsu. Aure na biyu sukan auri aljana. Aure na uku kuma suna auren takobi. Na riga na auri takobi, babbar takobi da na gada wadda ta fi wannan takobi taka. Yana rufe baki bai tsaya jiran amsa ba ya juya ya fice. Shi kuma mai shagon na tsaye ya kame kan baya ko motsi. Lallai yau ya samu labarin bayarwa zuwa shekaru da yawa masu zuwa. Matsalar kawai bai ga fuskar Ahmad ba. A nasa hashashen lallai Ahmad muridin aljani ne ko kuma wani tsohon rauhani abin girmamawa a tsakanin shaidanu. Ahmad na fitowa ya tarar da su Nusi da Nostalgia suna jira a bakin ƙofar wannan shago. Take ɗebe su ya mayar da su inda suka fito. Buɗe ido kawai suka gansa a cikin ɗakin hotel ɗin kamar a baya. Nusi ta rari Ahmad. Ahmad, na gaya maka ka ringa sanar da mu kafin ka yi wannan abu. Tana rufe baki ta zarce zuwa ban ɗaki tana huci. Au, na manta Nusi. Nan take kowa ya fashe da dariya a wajen. Tana ƙarama ba ta da tsoro, in ji Cokali. Nostalgia ta gyaɗa kafaɗa, wataƙila girma ne ya fara zuwan mata. Shi dai Ahmad bai ce komai ba. A wannan rana ne bayan sun ɗan huta daga wannan gajiya da suka yi ta wannan kasuwa da suka je, aka dawo aka ci abinci sannan aka zauna a teburin tattaunawa. Cokali ya kawo masa taswirar garin da kuma kewayen fadar domin su ga ta ina za su ɓullo wa satar wannan sarki Ilori da suke niyyar yi. Amma kafin a fara sai suka ga Ahmad ya ɗaga kai sama ya nuna tagar da ke saitinsa da ɗan yatsa. Menene kuma? In ji Cokali. Mutum 210, in ji Ahmad. Mutum 210 kuma? Me kake nufi? Eh, ina jin mu suke nema, ya kamata mu je mu gaisa da su, in ji Ahmad. Nostalgia ta yi farat ta tare Ahmad wanda ke ƙoƙarin miƙewa. A'a fa Armanos, in dai ba so kake kowa ya san mun zo ba, to ya kamata ka ƙyale su kuma su waye. Nusi ta gyaɗa kai. Nostalgia ba ta fiye faɗa gaskiya ba, amma dai yanzu na yadda da ita. Ahmad, ka rabu da su kawai, ba lallai su ma gano inda muke ba, kuma ba ma lallai wajen mu suka zo ba. Cokali da Inara da Namaru da suka gyaɗa kai alamun amincewa. Ahmad babu yadda ya iya ya rabu da su ya koma ya zauna aka ci gaba da tattaunawa. Ba a tashi samun matsala ba sai bayan awa guda suna zaune kwatsam sai suka ji ana buga musu ƙofa kwan kwan kwan. Nan take suka fara kallon kallo, kowa na ƙoƙarin gano me yake faruwa. Ahmad ne fara yin magana. Su ne? Suwa kenan? Wanda suke neman mu mana ɗazu, mutum 210 da na gaya muku.
Nan take ɗakin ya yi tsit, suka zaro ido suna kallon Ahmad baki a buɗe. Cokali, a yi musu aiki, ka ban mutum ɗaya a raye da za mu yi wa tambaya. Cokali ya miƙe tsaye ya nufi bakin ƙofa. Yana buɗe ƙofa ya tarar da mutum biyu cikin koren silke suna ƙoƙarin buɗe ƙofar ta wasu hanyoyi. Ganin sai yasa suka ja da baya cikin tsoro, kwata-kwata ba su yi tsammanin ganin Cokali ba. Amma abinka da tsoffin ma'abota izza, kan ka ce me wannan, sun dawo hayyacinsu sun fara ƙoƙarin danne Cokali don kada ya yi musu ihun fallasa. A nasa ɓangaren Cokali littafin marubutan farko ya ɗauko ya buɗe ya kuma fara rubutu. A shafin yana rubuta fari ƙafa huɗu mai ƙwalƙwal. A ɗaya shafin kuma ya rubuta wankan tarwaɗa ƙafa uku bille uku a ɓarin hagu. Ko da kammala rubutun sai waɗannan mutum biyu suka ga jikinsu ya fara narkewa zuwa dunƙulen haske. Babu jini babu zafi, amma komai nasu ya zagonye zuwa haske. Suka buɗe baki za su yi ihu, amma abin da ya fito daga bakinsu ba komai ba ne illa iska, domin kuwa tuni sun riga sun zama haske. Hasken ya tashi ya shige cikin littafin Cokali, hotunan wannan mutum biyu ya bayyana a kan shafi na 44 na wannan littafi. Haka za su dawwama a cikin wannan littafi abadan abidina. Ganin haka ba shiri ragowar mutum 208 ɗin da ke ɓoye suka fito suka afka a Cokali. Abin mamaki, jama'a sun yi tunanin Cokali jarumi ne kuma mai babban fasaha, amma kawai sai Cokali ya juya a guje ya koma cikin ɗakin ya kuma ƙullo ƙofa. Yana isuwa gaban Ahmad ya zube yana haki. Bayan ya nutsu ya nuna Ahmad hotunan mutanen biyu da ya halaka, sannan ya ɗora da cewa, amma waɗancan na waje Ahmad, littafi na ma ya kusa cika, ba zan iya da su ba. Muzi na jin haka ta fashe da dariya, wato mai hali baya canza halinsa, wai kai Cokali yaushe za ka daina tsoro ne? Cokali ya matse fuska. Nusi, kar fa ki manta ni na fara afka waɗancan deba huɗu da muka tara a garin Jekis. Akwai jarumtar da ta wuce wannan? Cokali ya yi ƙoƙari, in ji Ahmad. Fasaharsa ta fi amfani wajen yaƙin ɗaya da ɗaya. A yaƙi irin wannan, Inara zai fi taka rawar gani. Ai kuwa kafin Ahmad ya rufe baki, Inara ya fice daga ɗakin ya iso wajen mutanen da ke waje. Yana zuwa ya dunƙule hannu yadda ke iska, hannun Aradu. Nan take dunƙulen walƙiya ya bayyana akan iska ya daki abokan gabarsu. Wutar walƙiya ta yi sama tana ruruwa, sai ta shafa mintuna 3 tana balbali kafin ta lafa. Bayan kuma ya lafa babu wani mai ragowar numfashi sai mutum ɗaya kacal, wato sarkin ƙofa Ulbaru. Inara ya dawo cikin ɗakin riƙe da Ulbaru a sume. Ragowar mutum 200 da ɗoriya wanda ke tare da Ulbaru tuni sun daɗe da isa lahira. Inara ya gabato ya ajiye Ulbaru a gaban Ahmad sannan ya nemi waje ya zauna. Cikin Ulbaru babu abin da yake sai warin ƙuna da ƙonannen gashin jikinsa wanda walƙiyar Inara ta narka. Nostalgia ta balbale Inara da faɗa, wai ku me matsalar ku? Na ji ba kwa tsoron kowa, to amma ya kamata komai za a yi a yi shi cikin hankali da lumana ba tare da kun jawo kowa ya san da zuwan mu ba. Wannan rugugin aradin naka da walƙiya, ai kowa yanzu a cikin garin nan ya san muna nan wajen. Nusi ta ɗora da cewa, kuma fa ba kowa za ku ringa kashewa ba, akwai wanda ba su cancanci kisa ba. Inara da Cokali suka kalli juna sannan suka juya suka kalli Ahmad suna jira su ji me zai ci. Bayan kimanin daƙiƙa 10 Ahmad ya numfasa ya ce, duk wanda ya ɗaga makami zai kashe mu, jininsa ya halatta. Amma idan mutum bai ɗauki makami ba kada a cutar da shi. Kamar yadda idan ka kashe mutumin da ya ɗauki makami ya hauro gidanka, ka kashe banza. To mu ma mun kashe banza in dai mutum ya ɗauki makami ya zo yaƙan mu. Amma ya kamata duk fasahar da za a amfani da ita a yi amfani da ƙarama kamar irin sa hannun aradu. Ba na so su farka har ma su gane mun zo cikin wannan gari kafin mu nemo 'ya'yan Dennis hutu. Maimakon amsa Ahmad da kwantar musu da hankali sai kawai juya suka kalle shi suna mamaki. Wai me nufin Ahmad? Yana nufin hannun aradu ƙaramin fasaha ce? To wace fasaha kenan zai sa wa suna manya? Kafin su fara damunsa da tambaya ya dubi Nostalgia ya ce, nuna mun fasaha ki akan wannan mutum da muka kama. Yana nuna Ulbaru wanda ke kwance a ƙasa a sume. Cikin farin ciki Nostalgia ta ɗora hannunta akan Ulbaru sannan kuma ta ɗora ɗayan hannun akan Ahmad. Dama dai wannan dama da wannan lokaci shi take jira domin ita ma ta samu ta nuna wa duniya fasaharta.
Ka shirya? Ta tambayi Ahmad. Ahmad ya gyaɗa kai alamun iya ya shirya. Take duniya ta ya tsatsa sannan kuma ya ɗauke ɗif. Ahmad na buɗe ido ya gan shi a gefen titi tare da Nostalgia da Saif Albarzak suna tsaye jikin wasu bishiyun dabino da na giginya. Nosti, kin ƙara ƙwarewa sama da yadda na gani a duniyar aljanu. Kalli garin yadda ya fito sosai kamar gaske. Ai baka ma ga komai ba Armanos. Kaga dai na farko ina iya karanta tunanin Ulbaru da iliminsa na wannan gari. Duk wani titi, saƙo da loko da ya sani ni ma zan sani ta hanyar karanta tunaninsa. Da wannan ilimi na yi amfani na haɗa wannan garin da kake gani. Zan iya ɗauko duk wani abu da ke cikin ƙwaƙwalwarsa na saka a cikin wannan gari kamar yadda za ka gani na haɗa fadar garin kamar yadda Ulbari ya santa har da mutanen da ke cikinta. Kaga ta haka za mu ga duk wani sirri da ke cikin wannan fada, ta yadda idan muka shiga ciki ba za mu sha wahalar neman inda za mu je ba. Ito, lalle kin yi ƙoƙari, amma duk da haka dai ba zan ba ki dama ki shiga cikin wannan yaƙi na ruhi ba. Kada fa ki manta kina ɗauke da ɗana. Armanos, ko juna huɗu ba juna biyu nake ɗauke da shi ba, wannan yaƙin sai na shige shi. Ƙafata ƙafarka, ko kuma na ce ƙafarka ƙafata. Ahmad ya matse fuska, ya yi shiru yana kallonta, amma dai daga ƙarshe ya rufe baki ba tare da ya ce komai ba. Da haka Ahmad, Nostalgia da Saif Albarzak suka rankaya cikin garin zuwa fadar Sarki Iluru a cikin wannan shiri nasa na leƙen asiri. Wannan shine abin da ya faru wanda ya sa har muka gano Ahmad, Saif Albarzak da kuma Nostalgia a hanyar ta zuwa wannan fada domin su ga yanayin yadda take, saboda idan sun tashi kai hari kada a samu matsala. Idan muka dawo zuwa wannan lokaci kuwa, Ahmad da muƙarrabansa sun ɗan leƙa cikin fadar Iluru kuma sun ga fasalin da abin da ya rage kawai shine a fara aiki. Ahmad, Nusi, Nostalgia, Lamarudi, Inara da Cokali suka saba jakunkunansu suka fice daga otal ɗin. Har zuwa wannan lokaci sarkin ƙofa Ulbari yana kwance a ƙasa su bai farfaɗo ba. Wataƙila fasahar da Nusi ta yi amfani da ita ne wajen duba tunaninsa, wataƙila kuma harin Inara ne ya sa har yanzu yake a suma bai farfaɗo ba. Kuma dai me su Ahmad ba sa ta tasa. A daidai wannan lokaci Cokali, Inara da Lamaru da suka gyaɗa kai sannan suka rankaya da gudu. Suka ba Ahmad, Nusi da Nostalgia wanda suka taka a ƙafa suka nufi hanyar zuwa fada, suna tafiya a hankali suna hira. Kamar kullum babu mutane da yawa akan titi, amma garin yana nan da tsarinsa, iska na kaɗawa, bishiyu suna rangaji, ga kukan tsuntsaye a sama, duk cikinsu babu wanda ya ce uffan, tafiya kawai suke suna kuma lissafi. Sun gama shirya yadda za su sace Iluru, kuma suna fatan komai zai tafi daidai, amma duk wani shiri yana buƙatar a bi shi da aiki. Shiri kaɗai ba zai yi aiki ba idan babu aiki.
Ba jimawa suka iso wajen wani cin abinci. Waje ne na alfarma an kewaye shi da bishiyu, ga kujeru na kawa da alfarma an jajjere. Mutane yawanci attajirai da ɗalibai 'ya'yan manya suna zaune a kai suna cin abinci suna kuma ci. Kowa abin da ke gabansa shi yake yi, kai ka ce babu wani tashin hankali da ke faruwa a cikin wannan gari. Sarmad su ma suka nemi waje suka zauna, ba jimawa mai raba abinci ya tako wajen da suke ya ba su takarda mai ɗauke da sunayen abincin da ake siyarwa a wajen. Nostalgia ce ta fara karɓa, ta yi alama a kan abincin da take so sannan kuma ta miƙa wa Ahmad. Ahmad shi ma ya yi alama a kan ruwan sha, wato shi kaɗai yake buƙata. Nusi kuma ta buƙaci a kawo mata lemon tsohuwar darbejiya da kuma nonon ƙaramar saniya. Mai kawo abincin ya gyaɗa kai ya juya ya tafi. Ba jima ya dawo da abinci a kan tire ya kuma ajiye. Daga inda suke suna hango toluwar fada wannan gari daga ɓangaren kudu maso gabas. To a nan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na huɗu. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada da manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba ba, a danna like na wannan bidiyo, sannan kuma duk wata tambaya da kuke da ita ko kuma fatan alheri ko kuma ƙarin bayani ko kuma wata shawara, ku Yi ta a cikin comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.